Shi gwamnan da yake sama yanzu ya faɗa a rediyo, ya ce tsohon gwamnan da ya amshi mulki a hannunsa yana taimaka ma ta'addanci. Shi tsohon gwamnan da ya sauka shi ma ya faɗi a rediyo, ya ce gwamnan da yake sama yanzu yana taimakon ta'addanci, ya ce har Alƙur'ani zai iya rantsuwa. Kaga yanzu cikin su biyu, ko dai ka ce su duka 'yan ta'adda ne, ko ka ce ɗaya a cikinsu ɗan ta'adda ne yana taimakon ta'addanci, amma bai yiwuwa ka ce cikinsu duka ba ɗan ta'adda, domin wannan ya ce ta'addanci, wannan ma ya ce ta'addanci. Kaga wasa ake da rayukan mutane. Ba abun sai gashi an zo an yi magana, kuma gwamnati ta zo ta ce ta yi bincike, wannan tsohon gwamna wanda ya tafi an gano bai da alaƙa da ta'addanci. To tunda an gano bai da alaƙa da ta'addanci, ina matsayin maganar da shi wannan yayi cewa shi yana ta'addanci? Ai ya kamata shi kuma a hukunta shi a shi bai da dalili. Sannan kun sani a jihar Katsina, gwamnan jihar Katsina shi ya faɗa, shi ma a rediyo ya faɗa, kowa ya ji, ya ce wannan ta'addancin da ake, duk wani nau'in ɗan adam da ka sani, ya ce akwai hannun cikin wannan ta'addancin. Ya ce su 'yan siyasa, akwai 'yan siyasa ciki, akwai masu mulki a ciki, akwai